Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Zaman duniya iyawa ce, mutan karkara da na birni. Sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni. Zaman duniya iyawa ce, mutan karkara da na birni. Sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni. Zaman duniya iyawa ce, mutan karkara da na birni. Sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni. Ga wani albishir 'yan karkara na yi tuntuɓe da shi. Mu je neman sani, ilimi zani mai garkuwa da shi. Aljannar duniya karkara da ɗan arziki muna da shi. Wani ya saka tagiya, wani rawuna, wani kuwa bai da shi. Ita ranar mutuwa wani yau take, wani ko jiya, wani kuma sai baɗi. Duk wuya ko wahala har gajiya ba su sanya gargaɗi. Duniya in ta guje maka, lahira ta yi maka tanadi.
Ina, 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 ina. Na biyo ta can. Na ga mutane ne sai shiga gidan malam ake ana ta kuka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Malam ba da gijin ce ta zo ba, malam yaron su. Allahu akbar kabira.
Wani kukan kuka kuma me zai maki kenan wani kuka?
Ba zan yi kuka ba dan ubanki, asiri na ya tono. Allahu akbar kabira. Malam ciwo ba na tashi ba. Ashe sa'i yayi.
Asirinki ya tonu kuma. Me na kukan kuma asirinki zaki ce wani ya tonu?
Ah, dan ubanki ke mai kika sani? Eh.
To ai ga kuɗin dashin na karɓo miki.
Nawa ta bai?
3,000 ta bani.
3,000. Dan ubanki bayar mata ki ce da rabin dashi na na wancan. Da wannan ɗauka hannu ɗayan za ta haɗa ta bani.
Ce wallahi 3,000 ta ba.
Ki tashi ki tafi ki bayar mata dan ubanki ko?
Ni dai ta bani, ta ce in ka miki gobe za ta zo, ni dai wallahi haka ta bani.
Tashi ki je ki mayar mata.
Allahu akbar malam, ba ni mayafi, ba ni mayafi, ciwo ba na tashi ba. Dan ubanki ko a jikinki rasu wannan ko ba za ki da ki ɗauki mayafi mu tafi ba. Allahu akbar kabira malam. Ciwo ya ƙare, giji ta zo. Allahu akbar kabira, kai ta kanmu kai ta abin da zai ƙare mu mutuwa. Kowa tafiya yake ba wanda ya da duniya ya ba mu labari. Allahu akbar.
Shawa shawa. A'a.
Wai.
Ya kaji wannan labarin?
Kai. Ai wannan labarin rububin sa ake. Wato da na san da wannan labarin tun asuba zan zo. Don ko gona ba zan je.
Ai gobe ma ka zo akwai wani labarin.
Allah ko? Wa alaikum salam. Malam Nasiri. Na gajiya.
Ya ƙara haƙuri.
Wayar su kuma?
Baka da labari?
Ban da labari.
Allah ya ji gare ba za ka ji mutuwar sarki a bakina ba. Allah ya ji gare.
Ko ku cin abu tun ɗazu. Ba za ku hanzarta ku ci abinci ba?
Haba ina ya yi daɗi ne.
Awe daɗi ko? Awe daɗi shine kuke ɗan ya fitar su haka.
Ban ga mutumin zai ci mu dukiya zauna lafiya.
Malam Audu.
Har san da zuwa ina wuni. San da zuwa.
Ina Talban yake?
Ta ni ɗauko mishi tabarma ya zauna.
Ba zama ne ya kanu ba.
Lafiya?
Ina ba lafiya? Ga mutum ya riƙe min dukiya, ina magana yi banza da ni. To wallahi bai isa ba. Zan iya salwanta mutum akan wannan dukiyar. Ki kuma gaya masa idan ya zo na zo neman sa ban same shi ba. Zan dinga zuwa gidan nan neman sa.
Ai Malam Audu ka zauna dai in ka maka ruwa ko?
Ba na so kada Allah ya sa ma ya zo. Wallahi sai ransa ya ɓaci.
Allah ya baka haƙuri.
Lafiya?
Na?
Me ke faruwa ne?
Kun ga ku zauna ku ci abincin ku lafiya kalau, ku zauna ku ci abincin. Ba za ki iya ci ba.
Abin da kake ci wallahi ka tara ka samu. Wannan ai wulakanci ne. Kurin ka riƙe dukiya a hannunka sai ka ce abin nan. Wa alaikum salam.
Kai da wa na ji kana tafi kana ta surutu sai ka ce wani sabon mahaukaci.
Waye ko ban da wannan yayan nawa?
Oh, Malam Talba kenan.
To ina da wani Talban da ya fi shi ne? Mutumin ya riƙe dukiya da gonaki duk ya riƙe. Na ce masa ya zo a raba gadon nan yaƙi. Daga gidansa nake yanzu. Wallahi da na same shi da ya ga yadda ake zazzage buhun wulakanci wallahi.
To ni yanzu na ga Talba ana mai aski. Malam zan na gan shi yanzu nan na baro su yana mai aski.
Lado, ba na son wasa, da gaske kake?
Wani wasa a ciki kuma Malam Audu? Yanzu nan fa na karɓo fatanya a wajen wanzan ɗin fa.
Na gode. Bari in je gidan fito. Gurin ka na zo mara mutunci. Tun da kai ba ka zo ba. Ai ni ba gurgu ba ne. Gani na zo da kaina.
Audu, in ka yi haƙuri ka zauna, ai zan same ka a gida. Wannan magana ba ta titi ba ne.
Ba na buƙatar ka zo gidana. Na maka magana ka yi shiru.
Tun kafin bakwai da rasuwa baka ce komai ba.
Yanzu Audu, haka za mu yi da kai akan titi? Ka zo mu yi haka da kai? Ka koma gida ka zauna, zan zo in same ka.
Ban amince ka zo gidana ba. Mu yi magana duk da za mu yi ta a nan a tsaye.
A'a Malam Audu, kai haƙuri mana, ɗan uwanka ne ba.
Ba ruwanka cikin wannan magana. Ba na son shiga shar ba shanu.
To daga faɗar gaskiya, Allah ya baka haƙuri.
To wallahi in baka shiga taitayin ka ba, na tanadi buhun rashin mutunci.
Naji.
Wallahi sai na yi ma.
Ba komai. Zan zo in same ka. Ba komai, rayuwa ce. Barka da ci gaba da askinka. Rayuwa ce.
Ɗazu da yamma na je na same shi a wajen wanzan. Shi ɗin banza, shi ɗin wafi. Duk duniyar nan kana tsammani akwai wanda zai hana karɓar dukiya ta in tashi karɓar ta? Wallahi babu shi.
Na san ka, na san ka wallahi. Ai ni dama haka na so ka ce ka je ka sami ka shuka mai rahin mutunci.
Ta inda nake shiga ba ta nan nake fita ba. Shi da kansa da ya ga babu sauƙi a cikin wannan al'amarin ya ce za a raba abin nan.
Iye?
Sosai ma kuwa.
Ka ce dukiya ta samu kenan.
Sai bushasha.
Wallahi, dan ni kaina har ma na hango irin akwai wasu kaji da na gani nan suna giftawa. Kawai ji nake ina tausayin su kuɗin nan in ya zo.
Isa nake son kanawa.
Wayo Allah na.
Ni fa ban gane maka ba fa. Ya daga samun kuɗi kuma malam za ka ƙirƙiro da cewa ka fasa gida ka rushe, wai za ka yi sabon gini. Anya ku magana rushe gidan nan ku ba da bi ba? Ko dai aure kake so za ka yi? Kake so ka rufe ni?
Aure kuma? Ai ni ba na tunanin wani aure yanzu. Ni buri na kawai ga karkaran nan ba gida irin nawa.
Malam, in dai haka ne, da za ka bi ta shawarata. Me zai hana ka siyi gonan nan ta baya ta marigayi? Kaga idan Allah ya taimake ka, ka fara zuba nomanka, ɗan kiwon nan ka siya ka yar, sai ka ga a shekara guda baka san iya alherin da zai Allah zai kawo maka ba.
Ce miki aka yi amin wahayi ba zan mutu ba? Ni fa yanzu lokaci ne zan more rayuwata. Kina kamun wani kiwo. Ce miki aka yi zan kai shekarun da na abin nan ne yanzu?
To ni kuma daga ɓangare na, a tunaninmu na mata, ka samu wani abu daga cikin kuɗin nan ka bani in yi jari in fara siye da siyarwa. Ko da dillanci ne na kayan ɗaki. Ka gani ba sai na zo in ta kawo maka tsarabe-tsaraben mu ba. Na huta, ina da abin da zan iya riƙe kaina.
Dillanci kuma? Wani irin ai sai dai ki bar a miki. Yanzu fa lokaci ne zaki saka take wala abinki. Ke ni fa san samu ne ko mu tafi birni mu kwana 10.
Zuwa birni? Birni kuma? Birni sai dan birni, mai zaman mu a karkaran mu. Ni nan ita ce Madina ta.
Ke kina gudun warkar dan a zage mu. To su zage mu na mu da su. Zage na fito a jiki ne? Eh?
Ni fa hankali na ba zai kwanta ba. Sai na ga inda ka zuba wannan kuɗi naka. Saboda ni fa tunani na zuciyata ta bani. Za ka yi min kanwa, aure kake so ka yi.
Kin ga ki bari dai kuɗin nan su zo tukuna. Idan suka zo ke da Laure zan wadata ku ne. Allah wallahi.
Allah isa haka.
Shi ne
Halin maza ne. Duk iri ɗaya kuke.
Haba malam. Yaya za a ce ba za ka ci abinci ba?
Maganan nan da yaron nan Audu ya zo min shi yake mun kuna a rai.
Malam, yanzu wannan magana ita za ta hana ka ci abinci saboda Allah?
Dole ne wannan magana ta dame ni man. Audu, ka same ni cikin jama'a ka dinga cin mutunci, waye ce za a raba gado ba baka ba? Mutuwan yau kwana 40 ka daga hankalinka.
To malam, ni dai abin da na ga yafi dacewa. A raba gadon nan a ɗauka a bashi kayansa. Idan an raba an bashi, kaga ni dai ba zai ƙara zuwa ya tambaya ba ko? Kuma shi kenan.
Ai ba cewa ne ka a raba, amma a bi shi ta hanyar ta abin nan mana, sai an yi talla da shi, kowa ya san cewar an mana mutuwa muna son mu yi raban gado. Eh, a wannan bai dace ba ai.
To malam, ai ka san kowa da irin halinsa, ko ba haka ba?
Ni dai abin da na gaya maka kawai a bashi kayansa. Idan aka bashi ba shi kenan ba, komai ya riga ya wuce ba, zai zo ya kuma tambaya ne?
Za a bashi in Allah ya Za a bashi.
To shi kenan. To dan Allah ka ci abincin nan.
Harira, na gaya maki abincin nan ba zai ciwu ba. Ki banni in ji da abin da nake ji a cikin ƙahon zuciyata. Kamar dai ni Talba dai yadda muke da Audu bai kamata ya min haka ba.
To malam, yanzu haka zan barka saboda Allah ka fita masallaci baka ci komai ba? To malam, akwai wata fura da inna ta kawo min, ko in kawo maka ita zaka sha?
Wai ki Harira, kina son dole sai na ci wani abu ne?
Haba malam. Duk abin da yake damun ka, amma dai ai ka sa hatsi a bakin ka ko? In ɗauko ma furar ka sha dan Allah, ko faro-faro ne kai.
Je ki ɗauko.
To yauwa, ba ko da na ji.
Zan tashi haka ɗin wayansu suna can suna zuga ka zo kana ta waye ce da kai ba za a yi to me zan yi da shi na riƙe ni kaɗai gaba.
Kusan duk mutuwa zai ja mana wannan abu. Domin da baba yana da rai na san wallahi ba zai mana haka ba.
Haka ne Maimuna, amma fa kin san kawu tun malam yana da rai, yana da hali, zai iya aikata komai abin da zuciyarsa ta raya masa.
Allah kyauta. Ai wallahi da kawu arne ne ko ba zai musulunta da wuri ba.
Sosai ma. To Allah ya kyauta.
Amin. Ana ji baba yana cewa za a raba gadon ku.
Eh, ni ma na ji inna tana magana a waje akan cewa gobe za a raba gadon nan.
Allah ya kyauta.
To mu yi addu'a ko? Mu yi salatu goma ga Annabi. Allah ya mai gidan. Allah sa mu gama lafiya.
Amin. Fatiha.
To, da mai da mai marigayi ya mutu ya bari, Talba?
Iya sani na kenan liman, abin nan da aka faɗa tabbas haka yake.
Haka ne Talba?
Haka ne.
Madalla. Malam Audu, aurenka ba sauran kuɗaɗe?
Babu ko sisin kwabo. Dan bai bani aje ko taro ba.
Malam Audu, gonaki guda uku a wajenka, haka ne?
A iya sani na. A wajen sa akwai gonaki guda takwas. Ni kuma akwai uku, sai mota a kori kura, sai kayan abinci da aka bari.
Haka ne Talba?
Gaskiya ne. Yanda ya gaya ma haka suke, suna nan a rubuce a ajiye kuma. Haka yake mana. To shi kuma wannan gida, to a ciki ya mutu fa, shi ake rabon gado a cikinsa yanzu. To wannan shi ma na sani.
Talba, nawa ne kuɗin?
Kuɗi dama abin da aka samu ya bari 32,000 ne.
Yadda Allah dai ya riga ya raba gado a cikin Alƙur'ani Alkarim da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dama babu wata wahala. Rabon gadon naku dama tunda ku biyu ne, abu dai mai sauƙi. 32,000 a raba ta biyu. To kowannen ku ina da naira dubu nawa kenan?
16.
16.
To, Allah shi masa albarka.
Amin. Yanzu an riga an kun gamsu da cewar wannan gonaki da aka raba ba wanda ya fi wani, daidai da daidai ne ko?
Sosai ma kuwa. Saboda duk girman su ɗaya. Ba da Wata ta wuce wata.
Talba, haka ne? A'a, kuɗin mota da sauran gona guda ɗaya. Aka haɗa su aka za su yi daidai da wannan gida? Haka ne?
Gaskiya ne, haka ne.
To, in kun amince, Talba, kai za ka fara zaɓa.
A liman, ni zan fara zaɓa.
Malam Audu, abin ba haka yake ba, ya za ka ta da jijiye waya. Ai abin ba haka yake ba, ka yi haƙuri. Babba a ka'idar rabon gado babba shi ke fara zaɓa.
Abin da nake so liman, shi wannan al'amari a bayyane yake.
Kuma daidai suke, kamar Allah ne ya raba kayansa. Don haka shi Audu ƙanina ne, in ya ɗauka da farko ba komai.
Alhamdulillah.
Ba komai wannan.
Ka amince ya zaɓa.
Ya je ɗauki wanda duk yake so, ya bar mun a wanda ba ya so. Ba komai. Na rasa tsohon gaba ɗaya.
Malam Audu, sai ka zaɓa. Ka ji abin ɗan uwanka ya ce.
To ni na zaɓi gona da motar.
Ni kuma abin mun ragowar, Allah ya sanya albarka cikin sa.
Jama'a kun ji fa. Jama'a kun shaida.
Wannan haka yake. Godiya muke.
Gona kowa a shata masa nasa iyaka, ya mallaki abin da Allah ya bashi. Haka ne? Talba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Alhamdulillah, sai mu yi addu'a. Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha. Alhamdulillah.
Haka kawai a ce har yanzu Laura baki dawo ba? Daga ka aiki mutum kamar ka aiki bawa garin su? Karfe nawa yanzu? Ina so in ɗora sanwa girkin nan. Au kana ciki? Zuwa za ka yi ka bi ta can gindin rijiya.
Lafiya?
Har yanzu bata dawo ba?
Okay.
A'a, wucewa za ka yi mana ida jiki ko? Ka je ka taso ta a gaban ko kuma ka ɗauko min abin ruwan. Da Allah i sauri ida jiki da Allah. Ni ɗauko min abin ruwan kawai ka bar ta a can. Tana can tana mai da yadda aka yi a gindin tsangaya. Bari dai in je da kaina nima. Ba na zauna ba ko ta faɗa mako.
An ce gobe za a koma makaranta. Kin wanke uniform ɗinki kuwa? Sosai ma, ai tun ranar da aka bada hutu na wanke su, na goge su, na sa su a cikin akwati. Ko yanzu a koma.
Ni ma jiya na wanke nawa. Anya ku kina ga in kika gama wannan karatun za a bar ki ki ci gaba?
Sosai ma kuwa. Dan na ji jiya da daddare inna da baba suna magana idan na kammala wannan makaranta za su kai ni makarantar kwana a birni.
Ni ma kuwa na ji innanmu da babanmu suna magana za a kai ni. Allah ya sa dai a kai mu makaranta ɗaya.
Ai da mun ji daɗi.
Wallahi ko kuma. Kin ga wannan?
Ga yaya Habu ne fa.
La. Lafiya na ga ya Habula da sauri kuwa?
To wa sani ne, ni ne yake faruwa ne? Ke kika sani ko? Ki ga da zai mutum mutunci. Kin ga irin saurin da yake yi kuwa? Kuma faransa a ɓace yake Akwai magana.
sosai. Akwai magana. Bari ya ƙara so mu ji dai me yake faruwa ko?
Sannu.
Na wuni.
Lafiya lau. Lafiya lau. Da Allah, Tani, ko kin ga Laura a bakin rafi?
Wallahi ban ganta ba, sai dai ko dai Talatu, don ita ma a can na tadda ita.
Talatu, da Allah ko kin ga Laure a bakin rafi?
Na ganta. Ita da ɗan Lami sun shiga dajin can.
Daji? Daji.
Daji.
Daji, daji mana.
Wai bata je gida ba ne?
Bata je gida ba, tun safe ake neman ta har yanzu ga.
Yanzu fa sawu na huɗu zan kai nawa nema.
Da Allah yanzu ta ina kika ga ta yi?
Na gansu sun yi ta gandun Malam Dauda.
Gandun Malam Dauda?
Eh. Gandu?
Gandu.
Tani, in kin je ki gaida inna.
To za ta ji insha Allah. Gandu.
Gandu mana.
Daji ba. Eh. Za ta iya aikatawa. Lalle kuwa Laure. Ba mamaki da sanin mahaifiyarta.
Yarinyar da ko a makaranta na ƙarshe take ɗauka, don ta yi wannan ba zan yi mamaki ba.
Kwarai kuwa. Allah ya kyauta.
Amin.